Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Abu Salman ya fito ya yi bayani a dangane da jarumi Adam A. Zango, haka zalika ya sa mai albarka a dangane da abubuwan da ya fito ya bayyana a dangane da masana'antar ta Kannywood. Haka zalika ya ce rahin ƙasa a gwiwar Adam A. Zango ya yi matuƙar bahi ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske a matsayinsa na malami mai faɗakarwa wajen ganin cewa lallai babu shakka akwai irin su Adam A. Zango a masana'antar ta Kannywood, wanda kuma hakan ba zai bari masana'antar ta Kano ta samu tawaya ta ɓangaren lalacewar tarbiyya kamar yadda ake zato ba. Da dai shi Adam A. Zangon ya yarda da cewa akwai lalacewar tarbiyyar, amma ta ɓangaren sa fa ba a isa ba. Abu Salman ya bayyana farin cikin shi ƙwarai da gaske a bisa yanda Adam A. Zango ya fito ya kwaye wa 'yan uwansu 'yan masana'antar Kannywood ɗin baya da faɗan irin laifukan da suke aikatawa. Haka zalika shi ma kuma Adam A. Zangon bai kasance ya cire kansa a irin laifukan ba, yayin da shi ma ya ce yana da irin nasu laifukan, amma babu shakka na wani sukan fi na wani. Lalle babu shakka Abu Salman ya nuna farin cikinsa, haka zalika ya yi godiya ta musamman a dangane da Adamu Zangon, ya ce kuma Adamu Zangon ya ƙara kima da martaba a idansa ƙwarai da gaske. Yayin da mutane suka ga wannan godiya da shi Abu Salman ɗin yake mai, sai suke cewa kai ma ɗan neman ɗaukaka ne ba wani abu ba, yasa duk wani abu idan ya taso kake fitowa kana raddi, haka zalika kana bayani a kai. Yayin da shi ma malamin lokacin da ya fito ya magana, shi ma nan Abu Salman ya fito ya yi magana, haka zalika kuma mutane sun wa Abu Salman ɗin ca, yayin da Abu Salman ma ya zama kamar dandali yanzu haka kowa taka shi yake tun daga lokacin da Murja ta taka shi. Haka zalika ita kuma Murja yanzu ta ce ma Abu Salman ya zama tattakarta, don haka ba wani ɗaga mai kafa za ta yi ba a duk lokacin da ya wani abu na a zo a faɗa, tun da shi ma nan ba wani ɗaga mata kafar yake ba. Lalle babu shakka wannan lamari ya ba mutane mamaki ƙwarai da gaske, yayin da ake ganin cewa malamin bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen faɗan abin da yake bakinsa. Haka zalika jarumai irin su Adam A. Zango su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba yayin da suka faɗi albarkacin bakinsu, yayin da aka hango shi ma Sadiq Sani Sadiq a lokacin ya fito yana kare 'yan masana'antar tasu ta Kano na cewa wannan malami bai kyauta ba, haka zalika bai daidai ba. To amma shi kuma Abu Salman ya fito shi ma kuma yana yaban nasa gwanin, wato jarumi Adam A. Zango, akan wannan gudunmawa da ya bayar. Ƙwarai da gaske Adam A. Zango ya yi matuƙar ƙoƙari a dangane da fitowa da ya faɗi gaskiya, haka zalika ba zai daina godewa jarumin Adam A. Zango ba. Idan da kowa irinsa ne fato lalle babu shakka masana'antar da ta zauna lafiya. Yayin da su irin su Murja suka hau Abu Salman ɗin da caccaka da cewa dama shi ɗan neman ɗaukaka ne da wani kuma son shishigi ba kwarjini, in banda haka menene ruwan sahi da ba ɗan Kannywood ba. Yana nuna shi malami ne yana shigowa dandalin TikTok yana irin da'awarsa ta ƙarya, wanda wannan da'awa kuma haramtacciyar da'awa ce, wanda dama kuma tun baya Murja ta faɗa a lokacin rigimarsu da suka yi a baya. Yayin da yanzu hakan ko mutane suke ƙara maimaitawa da irin nasu comment ɗin, yayin da wasu suke cewa yauwa Abu Salman kai ma ka gano bakin zaren kenan, ka gano gaskiya akan irin abubuwan da ake yi din, kuma har Adam A. Zangon ya fito yin magana to ka san fa ya san sirrin na masana'antar Kano, ba zai fito ya faɗi ƙarya a kansu ba, kuma ba zai fito da wata manufa wajen ganin cewa ya yaɗa manufar jita-jita ba, wacce take idan ya yaɗa ya san cewa abin zai dawo mai, wanda har ta kai ta kawo ga ya kasa samun abin da zai kare kansa. Tunda kaga yayi wannan magana to da taka tsantsan yayi ta, lalle babu shakka duk abin da ya faɗa akai to fa ana aikatawa. Wannan ne ya bawa shi ma Abu Salman ɗin dama wajen ganin cewa magoya baya sun fi goya mai baya akan waɗanda ba sa goya mai baya a cikin dandalin nasa, haka zalika a cikin comment section ɗin nasa, yayin da ya ƙara ƙarfin gwiwa, haka zalika ya samu karsashi da kuma kuzari a dangane da wannan abu, shi ma har ya ƙara yin bidiyon kamar part 2 part 1 a dangane da wannan abu da yake faruwa, na kuma godiya ga Adam A. Zangon, wanda kuma shi ma jarumi Adam A. Zangon mun san yanzu haka ta je mas. To don jin menene yake wakana da kuma menene Adam A. Zango yanzu haka zai ci da Abu Salman ɗin, sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wajen ganin cewa shi ma Abu Salman ɗin zai mai da martani ga irin su Murja masu kawo mai barazana ga irin abubuwan da yake fitowa yana yi, ko kuma dai ba zai samu wannan mai da martani ba. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal wacce ta shahara wajen kawo muku labarai, labarai na nishaɗantarwa, labarai na ilmantarwa. Jakadiyar Arewa TV Ta ku ce subscribe ɗinku da comment ɗinku da liking ɗinku sukan ƙara mana ƙarfin gwiwa a koda yaushe wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku shirye-shiryen da menene yake faruwa, wanda kuma kunnen ku yake son ji, wanda zuciyarku za ta samu salama a game da abin da ba ku sani ba.